Kashi na farko, littafin Shehu Umar, wanda Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa ya rubuta, kamfanin NNPC Zaria ya buga, wanda Taskar Bakandamiya ta ɗauki nauyin kawo muku, daga bakin ni mai karantawa Yusha'u Alhassan. Allah shi ne sarki mafi ɗaukaka daga dukkan sarakuna, shi ne mafi tsarki daga dukkan abubuwa, shi ne kuma sarki wanda ba shi da makamanci. A kusa da birnin Bauchi akwai wani ɗan gari ana kiransa Rauta. A cikin wannan ɗan gari ya kasance akwai wani malami ma'abocin hankali, masanin taurari da Alƙur'ani da littattafai, kuma mariƙin addini. Shi malamin nan yana cikin mutane na duniya waɗanda Allah ya yi musu baiwa ta wajen fahimtar abubuwa. Sunansa Shehu Umar. Saboda tsananin saninsa da kuma hankalinsa, har labarinsa ya isa ƙasashe masu nisa daga inda yake. Mutane suka yi ta fitowa daga ƙasashe suna ta tahowa gare shi domin neman sani. Kafin a jima kaɗan sai ya zama mutane da suke zuwa gare shi suka taru suka yi yawa har suka rasa wajen yin gidaje. Saboda haka ya zama tilas ga waɗansu su nemi gidaje a cikin 'yan ƙananan ƙauyuka na kusa da Rauta. Duk waɗanda suke ɗaukar karatu a wajen Shehu Umar ba su taɓa ganin wani tashin hankali game da shi ba, kuma ba su taɓa jin ransa, kuma ba su taɓa jin ranar da suka zo karatu ya ce musu ya gaji ba, sai ko in ba shi da lafiya, ko rashin lafiya ne ya same shi, in ba mai tsanani ba lallai zai fito ya ba da karatu. Shi Shehu Umar mutum ne wanda ya yi nisa, ba za a sami kamarsa ba. Kowane irin mugun abu ne ya same shi sai yakan ce Allah shi ne mai sawwaƙewa. Bai taɓa fushi ba, kullum fuska tasa a sake take, bai taɓa shiga magana wacce bata gamo da shi ba, baya gardama da kowa, balle wata 'yar tankiya ta tashi game da shi. Kai, don wannan hali nasa har ya zama duk ƙasar babu wanda yake haye masa, kuma mutane da yawa sai suka fara cewa lallai mutumin nan ba kawai ba, waliyi ne. Wata rana wajen goshin la'asar, bayan Shehu Umar ya ba da karatu ga almajiransa, suna zaune suna taɗin duniya, sai wani almajirinsa ya tambaye shi cewa, ya mu'allim, ni dai ina so in yi maka wata 'yar ƙaramar tambaya, amma ina shakka a raina, kada ka yi zato wai raini ne ya sa haka. Shehu Umar ya amsa masa, ai hankali bai taɓa cika ba sai game da tambaya, mutum kuma ba duka yake zamowa ya san komai ba. Saboda haka tambayi dukkan abin da kake buƙata, kada kuwa ka yi shakkar komai a cikin ranka. Ni kuwa Allah ya sa na san abin da za ka tambaye ni. Matambayin nan ya ce, gafarta malam, abin da nake buƙata in ji game da kai abu biyu ne. Na ɗaya dai, ka gaya mini inda ka fito, ka kuma bayyana mini labarin ƙasarku. Yadda kake ɗin nan duk mutanen ƙasarku haka suke? Don ni dai lallai kana bani mamaki da yawa, ba kuma ni kaɗai ba, dukkan wanda ya san ka zai yi mamakin ka. Na biyu, ina buƙata ka faɗa mini asalinka, domin na ga kai baka yi kama da mutanen ƙasarmu ba. Gashi dai kana da sani da lafazi irin na Larabawa, amma na ga baka kai kanka can ba. Umar ya amsa masa, haƙiƙa kuwa ka yi mini tambayoyi masu ma'ana waɗanda zan iya baka amsarsu ba da tantama ba, kuma lallai ka tambayi labari mai tsawo mai ban mamaki da tausayi ga dukkan wanda ya ji. Yanzu zan yi ƙoƙari in baka labarin ƙasarmu da asalina, kuma da yawace-yawace waɗanda na yi da wahalar da na sha kafin in iso nan garinku. Ni mutumin Kagara ne. Da can mutumin ƙasar nan ne, in ji Shehu Umar, amma ko da yake haka ban girma na yi wayo a ƙasar nan ba. A can ƙasar Larabawa na girma. Ni dai tun fil azal mutumin wata ƙasa ce kusa da Bida, sunan garinmu Kagara. Ubana kuwa wani mutum ne dogo fari, sana'arsa dukanci. Uwata mutumiyar Fatika ce. Yayin da ake da cikina, ubana ya rasu, ya bar mini gadon shanu shida da tumaki uku da godiya tasa wacce yake hawa. Sa'annan kuma ita godiyan nan tana da ciki. Su waɗannan abubuwa duka sai aka danƙa su a hannun jatumata, aka ce mata ta riƙe waɗannan sai sa'ad da Allah ya sa ta haihu, domin kayan ɗanta ne, kuma shi mijin nan nata ba shi da waɗansu dangi da za su ci gadonsa. Ana nan ana nan, rannan sai aka haife ni na kasance namiji. Da lokacin suna ya yi, sai uwata ta sa aka kama mata ɗaya daga cikin ragunan nan nawa, aka yanka, aka raɗa mini suna Umar. Muna nan dai.
Yayin da na zama ɗan shekara 2, wato lokacin yaye, sai kakata ta wajen uba ta karɓe ni domin ta yaye ni. Muka zauna tare da ita har ya zuwa lokacin da uwata ta buƙaci yin aure. Sai uwata ta ce wa kakata, to, kin ga ba ni da wani ɗan uwa a nan garin, daga ke sai wannan yaro. Yanzu ina son aure, gashi kuwa masu nema na da aure da yawa sun zaburo. Sun ce lallai sai a ɗaura aure da wanda na fi so. Na kawo miki shawara, wane da wane su ne suke nema na, amma fa har yanzu ban fidda gwani ba. Ina so in ji abin da kika ce tukunna. A cikinsu kuwa akwai wani bafade na kusa da sarki Ainu, wai shi Makau. Da dai kakata ta ji sunan Makau a cikin maneman nan, sai ta ce, ke ‘yan nan, ai Allah ya yi miki gyaɗar dogo, ga mai gani sarai ki auri makaho. Ni dai in shawara ta ce, babu wanda za ki aura sai Makau. Na san shi mutum ne mai kunya wanda ba shi da karanta ko kaɗan. Shi kam lallai in kin aure shi gidanki lafiya. Uwata sai ta yarda da wannan shawara. Kashe gari aka ɗaura aure, aka kuma ba da ranar da za ta tare. Da lokaci ya zo, sai uwata ta tare ɗakinta, ni kuma ina tare da kakata. Muna cikin jin daɗin zama da kakata, sai rannan ciwon ajali ya kama ta. Da dai ta ga ciwo babu dama, sai ta aika aka kirawo jatumata, ta yi mata kashedi cewa, kin ga dai ban yi tsammanin zan tashi daga wannan ciwo ba, saboda haka ina so ki ɗauki wannan yaro ki tafi da shi wurinki, domin ba ni son in gan shi yana kuka ko kaɗan. Raina yakan ɓaci da yawa akan haka. Jatumata ta ce to. Bayan ta fita kaɗan, sai kakata ta cika, mutane suka taru da yawa, aka yi mata sallah, aka kai ta kushewarta. Bayan wannan ya ƙare, muna zaune cikin kyakkyawan hali tare da uwata a gidan Makau. Sai rannan sarki ya sa aka yi kiran dukkan fadawansa. Da suka taru, ya ce musu, ba wani abu ne ya sa na kira ku ba. Abin da nake so game da ku shine ku yi shiri ku tafi ku yiyo mini hari a ƙasar Gwari. Ina da wata babbar buƙata ne, saboda haka ina so ku yi shiri maza ku tafi domin ku komo da hanzari. Da fadawan nan suka ji wannan magana ta sarki, duka sai suka zama kamar mahaukata saboda farin ciki. Suka yi ta murna suna cewa, dama mai neman kuka balle an jefe shi da kashin awaki. Dalilin farin cikinsu kuwa shine don ka sani a wajen harin nan za su yi samu da yawa na dabbobi har zuwa bayi, kuma in sun dawo sarki zai musu rubu'i daga cikin abin da suka samu. Ko watakila in mutum ya kama bayi uku ne, sai sarki ya ɗauki biyu daga ciki, shi kuma a bar shi da ɗaya. Wannan hari kuwa da sarki ya shirya, dalilinsa wai don yana son ya sami waɗansu bayi ne waɗanda zai gama da nasa ya aika da su Kano domin a siyo masa tufafi da kayan doki, waɗansu kuwa ya aika da su Bida domin a siyo masa bindigogi. A cikin baradin nan waɗanda sarki ya zaɓa zuwa hari akwai Makau. Da lokacin harinsu ya zo, bayan sarki ya nema musu sa'a wurin wani malami, sai Makau ya shigo cikin gida ya tara iyalansa duka, ya ce musu, to yanzu kun ga zan tafi hari a ƙasar Gwari, ban san sa'ad da zan dawo ba, ko a kashe ni a can, Allahu a'lamu. Saboda haka ina so mu yi bankwana da ku, ku yafe mini abin da na yi muku duka, domin mutum na duniya duka in kana tare da shi lallai wata rana za ka baƙanta masa zuciya. Iyalinsa duka sai suka amsa gaba ɗaya suka ce, wallahi tallahi mu dai babu abin da ka yi mana na ɓacin rai, muna fata ka tafi lafiya ka dawo lafiya. Dukkanmu muka fashe da kuka, babu mai jin na ɗan uwansa. Dukkan masu zuwa harin nan suka yi ta shiri, asubar fari suka fita suka miƙa zuwa cikin ƙasar Gwari. Suka yi ta tafiya har suka isa wani ɗan ƙauye na Arna a wata kwaifar dutse cikin kurmi. Da isar su wurin duk suka sauka daga kan dawakansu, suka yi kwance a gindin itatuwa masu duhu inda babu wanda zai iya ganin su. A lokacin nan kuwa ruwan sama ya fara sauka. Dukkan manoma za su yi ta gyaran gonakinsu, su kuwa arnan nan babu yadda za su yi su shuka wani amfani wanda zai ishe su ci har shekara. Saboda haka sai suka fito Daga cikin garuruwansu su sauko ƙasa su shimfiɗa gonaki a sarari, amma duk da haka ba su da damar su yi aikin gonaki sosai saboda tsoron 'yan hari. Yayin da 'yan hari suka isa ƙauyen nan, sai suka ɓuya a bakin gonaki. Da sassafe wajen goshin assalatu sai arna suka fara fitowa daga ƙauyukansu suna zuwa gonakinsu. 'Yan hari kuwa suna kwance kurum suna ganin dukkan abin da suke yi. Suka bari har dukkan mutane suka fito. Bayan sun sake sosai suna ta aiki, suna tsammani babu wani abin da zai faru gare su. 'Yan hari suka faɗa musu gaba ɗaya, suka kama mata da maza har da ƙananan yara. Kafin arnan nan su ankara, 'yan hari sun riga sun yi musu ta'adi. Nan da nan sai arnan nan suka fara fitowa da shirin yaƙi domin su ƙwace 'yan uwansu da aka kame. Af, kafin su shirya, maharan nan sun yi nisa, suka yi ta bin su, amma babu dama su same su. Na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. An ɓata tsakanin sarki da Makau. Yayin da maharan nan suka ga sun kuɓuto, sai suka kama hanya sosai, domin an sani ba za su bi hanya ba don kada arnan nan su iske su. Da dai suka faɗa hanya sosai, sai suka yi ta hanzari, kowa yana cewa da ɗan uwansa, "Sai ka zo." Suna tafiya har Allah ya sa suka iso gida lafiya. Da suka iso cikin gari, sai kowa ya kama hanyar zuwa fada tare da abin da ya samo daga wajen hari. Dukkansu daga mai bayi biyu sai mai uku, har ma akwai mai huɗu. Kowa daga cikinsu ya gabatar wa sarki abin da ya samu, sai Makau kaɗai. Shi Makau da ya dawo bai bi ta fada ba, sai ya nufi gidansa, amma wannan ba da nufin wani abu ba ne. Da dukkan mutane suka hallara, kowa ya ba da abin da ya kawo, sai sarki ya ce, "Kai, ina Makau, ko an kashe shi ne a can kuke ɓoye mini?" Jama'a duka suka amsa, "A'a, ranka ya daɗe, ai ka san halin mutanen duniya, mu dama mun yi shiru ne kawai. Tun da farko da muka ga ka ɗauke shi, mu ga yadda za ku ƙare, domin mun sani duk wanda aka ba shi amana ya ci, lallai Allah yana kama shi, balle ma kamar kai da Makau wanda yake ka yarje masa komai naka. Bari dai mu feɗe maka biri har wutsiya. A cikin garin nan baka taɓa samun wanda yake cin amanarka kamar sa ba. Ai Makau ne yake fallasa ka a wajen talakawa da kake ganin suna girman kan nan yanzu, kuma babu sirrin da za ka yi da shi waɗansu ba su ji ba. Ka gani, tun da muka fita zuwa harin nan har muka dawo, bawan Allah nan bai bar zaginka ba. Akan haka ma har sarkin zagi ya yi fushi ya zare takobi zai yanke kansa, sai da Barde ya ba shi haƙuri. Yanzu ma abin da ya sa baka gan shi ba a nan, ya bi ta gidansa ne domin ya ɓoye waɗansu daga cikin bayin da ya samu. Gama dai bawa huɗu ya kama, mata biyu duka yara da kuma yara maza biyu, amma ɗayan ya isa misali, amma dai ba mu sani ba, ma ga abin da zai kawo." Da sarki ya ji waɗannan maganganu sai ya ce, "Daidai ne, amma Makau ya kyauta." Bayan jimawa kaɗan sai Makau ya tunƙaro da 'yan bayinsa guda biyu waɗanda ya kamo. Yana zuwa kawai da holoƙon ciki, bai san abin da 'yan uwansa fadawa suka ƙulla masa ba. Bayin nan kuwa da ya zo da su guda biyu su ne dama abin da ya samu tun asali. Cewa ya kamo bayi huɗu ƙaryar magabta ce. Da Makau ya kusanci ƙofar fada sai ya hango sarki yana zaune a waje ana ta fadanci. Da dai fadawa suka gan shi sai suka fara cewa, "Ai ga Makau can yana zuwa da bayi biyu kawai," wato ya ɓoye biyun ne. Da Makau ya iso wurin da sarki yake, ya faɗi ya yi gaisuwa, amma sarki bai amsa masa ba. Duk jama'ar wurin babu wanda ya ce masa cikanka, kowa dai sai kallonsa kawai yake yi. Mahassadansa suna ta murna sai ka ce waɗanda aka ba su gashin tozo. Da aka jima kaɗan sarki ya ce, "Makau, sai yanzu ka iso?" Sai ya amsa ya ce, "A'a, ranka ya daɗe, na bi ta gida ne domin ɗaure doki in kuma sake shiga, sa'an nan in iso gare ka." Sa'annan sarki ya ce, "To, bayi nawa ka samu?" Makau ya ce, "Biyu." Sarki ya ce, "Haka ne, lallai bayi biyu ka samu kaɗai. Ka yarda in na yi bincike na iske ba bayi biyu ka samu ba, in yi maka abin da na so duka?" Makau ya ce, "Eh, wallahi na yarda." Da suka gama wannan magana sai sarki ya kira sarkin zagi Ya tambaye shi cewa bayi nawa Makau ya samo daga wurin hari. Sarkin Zagi dama yana Allah Allah wannan abu ya auku. Sai ya ce bayi huɗu, amma da biyu ya iso cikin garin nan, domin ya sayar da biyun a hanya ga wani ayari na Kanawa waɗanda za su tafi ɗaukar daddawa a ƙasar Bauchi. Sarki ya ce, to ka ji Makau. Shi kuma ya amsa, ranka ya daɗe, yanzu ni ai ba ni da ta cewa, domin waɗannan mutane sun riga sun yamutsa magana, babu sauran abin da zan shaida maka ka yarda da shi. Wannan shine ƙarshen kashin farko na littafin Shehu Umar, wanda Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa ya rubuta, kamfanin NNPC Zaria ya buga, wanda Taskar Bakandamiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Daga bakin ni mai karantawa, Yusha'u Alhassan.